Ina tare da wannan magana da Bala Abu Musa ya faɗi. Wallahi ko ni ne na gaza yin abin da ya kamata a mazaɓata, to ni aka maido ni, Allah ya isa. Ai shi ma'auni ke gare shi na siyasa. Ma'auni ne local government 34 ke gare mu. Ba ka iya gane ƙwazon naka sai ka haɗa shi da gwani. Kamar aji ne, idan aka shiga aji za a yi jarabawa a gane cewa wane ne ya samu maki mafi rinjaye don ya zama na ɗaya ko na biyu. So haka ita ma siyasa take. Ya zama dole mu mu tashi tsaye mu duk abin da ya kamata ganin cewa mun taimaka ma al'umma, duba da la'akari da halin da suke ciki. To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'd. A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar yadda ka gani a shi, duba da la'akari da cewa akwai zaɓen ƙananan hukumomi gaban mu, sai na kalli ya kamata mu tashi tsaye ganin mun kira 'yan siyasan mu na kowace mazaɓa, musamman stakeholders masu ruwa da tsaki waɗanda suke da alhakin ciwo mana zaɓe a wannan mazaɓu. Na farko, mu haɗi musu muhimmancin zaɓen jam'iyyar APC, zaɓen shugaban ƙaramar hukuma da kansilolin shi, domin ita ƙaramar hukuma ita ce cibiya ta gudanar da siyasa. So sai na ga babu mataki na farko wanda ya cancanta in fara bi shine na in fara consultation tsakanin stakeholders ɗinmu na wa'annan ƙananan na mazaɓu, domin mu tabbatar da cewa na farko su mai da hankali, dubar la'akari da cewa babu wani strong opposition. So duk da babu strong opposition, ya kamata a ce duk ɗan jam'iyya na gari ya ɗauka cewa waɗannan kamar waɗan ƙarshe ne, ya ɗauke shi kamar zaɓe ne wanda ke cike da abokanan adawa ta fuskar lallashin mutane, mobilizing ɗin mutane, jawo su akan zo su zaɓe, tabbatar da sun yi zaɓen, ingancin zaɓen, domin mu tabbatar da cewa mun kare mutuncin jam'iyyarmu, mun kare mutuncin mai girma gwamnan mu Malam Dikko Umar Radda. Wannan shine dalilin da ya sa kaga na fara ganawa da shugabanni, ko kuma in ce stakeholders na mazaɓu na ƙaramar. To alhamdulillahi, shi wannan saƙo da mai girma mataimakin shugaban jam'iyya na jiha, watan Cigarin Musawa, Alhaji Bala Abubakar Musawa ya aiwatar, wallahi tallahi sai na ga kamar ya shiga zuciyata, ya gano abin da ya dace a haɗi wa mutane. Saboda shi shugabanci da ake na siyasa ba wani abu ne kawai, sacrifice ne. Kowa ya sani cewa shugabanci na mulki na siyasa ba daɗi ke gare shi ba. Amma duk baka tunanin ka gani zaka gani, wulaƙanci, zagi, cin mutunci, duk zaka gani. But amma kai kace zaka yi, tunda zaka yi, ya zama wajibi ka yadda ka aminta da yanayin da ka tsinci kanka don ka tabbatar da cewa ka sauke wanda Allah ya ɗora maka. Ina tare da wannan magana da Bala Abu Musa ya faɗi. Wallahi ko ni ne na gaza yin abin da ya kamata a mazaɓata, to ni aka maido ni, Allah ya isa. Ai shi ma'auni ke gare shi na siyasa. Ma'auni ne local government 34 ke gare mu. Ba ka iya gane ƙwazon naka sai ka haɗa shi da gwani. Kamar aji ne, idan aka shiga aji za a yi jarabawa a gane cewa wane ne ya samu maki mafi rinjaye don ya zama na ɗaya ko na biyu. So haka ita ma siyasa take. Ya zama dole mu mu tashi tsaye mu duk abin da ya kamata ganin cewa mun taimaka ma al'umma, duba da la'akari da halin da suke ciki ta ɓangaren rashin lafiya, al'amura da suka shahi na rayuwa, suna, biki da abubuwa waɗanda suke tasowa mutum bagtatan ba tare da shiri ba. Ga Allah ya jarabce mu da wani lokaci da muke cike da tsadar rayuwa. So dole kake kallon mutum ya isa ga sabga, biki ko suna, so wallahi sai ka ga ya takura. Da haka duk tallafin da za a yi mashi abu ne mai kyau. Sannan wakilanmu da girma gwamnan jihar Katsina, mu a matsayin mu na 'yan majalisa, duk abin da ya kamata ya mana na sauke nauyi don mu tabbatar da cewa mu ma mun sauke nauyi, Allah ya yi mana. Idan mun kawo ƙorafi don a taimaka ma al'ummar mu a sanya aiki, yana amincewa. Sannan idan an tashi za a executing aikin nan, akan ba mu dama mu haɗu wuraren da ke da matsananciyar buƙata ta wannan aikin aiwatar da shi. So ban ga dalilin da ya sa jam'iyya ta zura mana ido ba, kowa ya abin da yake so. Ni ina ba da shawara, idan ma sun tashi su je su gudanar da bincike, duk wanda suka gane cewa bincike cikin deeply, su shiga cikin al'umma su gano wa ke yin abin da ya kamata, wanda bai kamata ba, tun matakin farko kada su sai da mai fom. To alhamdulillah, kamar ne ka sani dai, mu karamar hukumar Kankiya jam'iyya ce ta siyasa. Ko da babu PDP, akwai sauran jam'iyyu da in mun yi wasa suna iya kada mu. Shi sa ka ga na yi wannan tunanin na cewa mu tara stakeholders ɗinmu na kowace mazaɓa, mu wahala su, mu gaya musu muhimmancin zaɓen. Daga nan in ɗan koyo ne sai ya koya. Aƙalla kana cikin stakeholders ka koyi cewa ka bi gidajen mutane ka roki arziki zo zaɓi jam'iyyarka. In da baka taɓa yi ma, yanzu ka zo ka yi wannan abun.
Shi zai nuna cewa ka san yadda ake tattashin mutane don su aiwatar da zaɓe a samu nasara. So ina mai tabbatar maka ga Allah, mu babu da shakka akan wannan abun. Muna fatan a je a aji akwatu, kuma akwatin nan a bar shi har wa'adin lokacin da ya cika, cewa duk wanda ke da ra'ayi ya zo ya jefa zaɓe, ya zo ya jefa, don a tabbatar da cewa mutane har yanzu suna ra'ayin jam'iyyar APC, ba da wasa ba. Ni zan ta gani wannan magana kamar taka ce, ni ba ta bace, sai dai in so kake in maka fashin baki, na maka fashin baki. Mu Kankiya ba mu da jigajigan adawa, babu su. Dalili kuwa saboda wa'anda kai kila kake kallo a matsayin jigajigan jam'iyyu adawa da ce suke da jigajigan, amma yanzu wallahi ba komai ba ne. Saboda shi kamar da saba haɗu, ita siyasa biya mutane ita ce siyasa. Komin ƙarfin arzikinka, komin ƙarfin kujerarka, in dai zaka guji mutane, so ka ɗauka cewa su ma za su guje ka. Don akwai wa'anda ba abin da zaka ba su ke gaban su ba. Ka mutunta su, ka gaishe su, ka je musu gaisuwa, ka je musu jaje, ka je musu addu'a, ka je musu ɗaurin aure, ka je musu raɗin suna, shine mutuncin ka a wurin su. In ka je ma ɗaurin auren ko suna, abin da za a baka ya abin da kai. So mu a Kankiya, gaskiyar magana, so fa yanzu babu da wasu jakan siyasa, sai dai ban san abin da gaba za ta yi ba, wanda kuma na kallon gaban ma dai mu dai muna ganin haske ga nan, ba mu da shakku. Dalili na kuma shine gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin wannan duk Umar da ta gudanar da aikace-aikace na raya ƙasa a ƙaramar hukumar Kankiya wa'anda an samu shekaru masu yawa da ba a yi su ba. Wannan sabon minista da muka samu a Ahmad Musa Dangiwa, yanzu magana nake gaya maka, akalla ba ƙasar ba, da kuɗin ajihun shi ya gina manya-manyan masallatan Juma'a kwara uku, wanda muna shirin gina guda 10 ne. Nan da kwana kaɗan za mu ci gaba da gina wasu. Bayan nan an zo an mana tituna a cikin garin Kankiya, an yi tituna a cikin garin Kankiya. Duk da yake na ji wasu suna magana cewa ko Lado ko wani ne, ba Lado ba ne. Lado bai da kuɗin da zai yi aiki da kwangila. A kwangila ya ce aiki na mai girma dan majalisar na tarayya Abubakar Yahaya Kusada ya sanya a Ministry of Works, aka sai da ai aka ba da kwangila, aka sai da ma wannan Lado ya zo ya aiki wurin. Ina nan za mu sa signboard in ya isa ya zo ce ba haka ba ne, ko kuma shi da kanshi ya zo sanya. So me ake mawa jama'a? Abin da suke buƙata su gani a ƙasa, sun gani a ƙasa. Aƙalla wannan gwamnatin ta APC ta wannan karanta mai girma Ahmad Bola Tinubu, aƙalla wani da tituna a cikin garin Kankiya sama da kilomita 15, wa'anda duk tsawon shekarun da aka yi ba babu ko kilomita 1. So kaga a muna da abin da za mu nuna wa mutane su yi. Saboda haka ba mu da shakka, ba mu da wata 'yan adawa. Kuma ina rantse ma da Allah, nan da ƙarshen wannan tenure ta Malam Dikko Umar da ta Bola Ahmed Tinubu, baka da wata sauran buƙata da muke buƙata akan ke biyu Allah sai dai ta kwalliya. Amma magana ta ruwan sha, hanyoyi, gyaran asibiti, ina mai tabbatar maka Allah, bi iznillahi wannan aikin ya ƙare. Bari in tuna maka, akwai hanya da taso daga Kadanya Kwari a ƙaramar hukumar Kankiya, ta ɓullo Kundudu, ta tahi a Gala, ta tsallaka Lemu, ta tsallaka ta tahi Raɗɗa, daga ta tafi har Kuraye, kilomita kusan 30 da wani abu, wanda yanzu haka ana nan ana aiki ba dare ba rana. To mu jama'a suke son a musu? Kakka ji komi, mu ba mu da nan adawa a Kankiya Local Government. Shi wa wanda kake tunanin yanzu ina ganin ya bar siyasa, dan ko hoton shi rabon da gani, Allah kaɗai san ya kawo hoton nan. To ya bari, tunda ka san kila mutumin da bai saba da haɗuwa ba, da ya haɗu wannan karin sai haɗuwar ta mai zahi ya kama gaban shi. A'a, ya gama da kanshi. Siyasa ce dai, ga mai fili ga mai doki. In ya ga yana ya zo a fafata kamar da aka fafata ta baya, sai ya gane wane ne ya san biri ya san gatan. Dama ai mun haɗi sai ganin kamar wasa, to yanzu ma yanzu za ka san biri zai san gatan. A muna nan, yana muka je, mu da muke cikin jama'a kullum, da mun da nisa da duniya ya gaba, babu san da yake ba, hakilin ciya da sanawa an sa ba a same shi ba. To muna ma al'umma karamar kuma Kankiya fatan alheri, muna kuma ƙara yaba musu da godiya gare su irin yadda suke ba mu jam'iyyar APC goyon baya 100%.